Gada Local Government kai muke so, mai kishin talakawa. Za mu je Garba M Duka, zaɓin al'umma, malamin canji, 2020 kai za mu zaɓa.
Gada Local Government kai muke so, mai kishin talakawa. Ja mu je Garba M Duka, zaɓin al'umma. Malamin canji, 2020 kai za mu zaɓa.
Ta gaskiya wannan abun ya tabbata, wallahi yana tabbata gaba ɗaya Gada da kewayenta mun yi sa'a. Bawan Allah nan ya tsaya ta iko sai Allah yadda yake ci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Kalle.
Wa ake cikin dan Juma?
Kwana biyu.
Daga ina haka?
Kai Malam Kalle, ka ɓoye don na dudduba ka ta ko ina inda zan ganin ka ban samu ganin ka ba. Na hango ka na tun daga nesa kana ta nishaɗi. Lahiya?
Kai dai bari. Kawai zaune nake ina lissafin irin ci gaban da za a samu da kewayenta.
Wani irin ci gaba, Malam Kalla?
Yawwa, yanzu ka zo gurin. Honorable Garba M Duka da ya fito mana takarar ciyaman a Gada Local Government. A gaskiya ni fa ba ƙaramin farin ciki ne fitowar bawan Allah nan ba. Saboda ka san mutum ne mai matuƙar son jama'a da taimako.
Ƙwarai kuwa.
Sannan ka duba fa, ranaku ya keɓe na daban wanda yake zuwa ziyarar marayu da marasa lafiya.
Gaskiya ne, don na zata magana wani za ka yi mai na daban, wallahi da mun da ku. Don ina mai tabbatar ma ni an na farko, mutum na farko da zan fara jiha mai ƙuri'a.
Lallai ina ba za ka taɓa kai ni son Honorable M Duka ba. Yadda kake son Honorable M Duka, wallahi ba za ka kai ni.
Malam Kalle.
Kai ni fa a kansa, wallahi a kansa sai mu ci ku da mutum.
Kai, wallahi kwaran kwatsa ban yadda ba.
Dan Juma, ina ka kyanu wallahi.
Bari bari bata kai mu ga kawo Malam Kalle, saki saki, amma in dodi Garba M Duka komai ya Wallahi muna da kuwa.
Kai, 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 kai. Kai, kai, haba, haba, haba Kalle, haba Kalle. Kun da girman ku kuna wanga abu kamar ƙananan yara don ku zubar da girman ku.
Irin wannan zai ci fi ni son Garba M. Na rantse zan ci a kan.
Kai, kai, a a a a a.
Wallahi wallahi Kalle muna wasa.
Wallahi an ji kunya. Kuna son mutum ɗaya amma kuma a ce kuna faɗa. Yanzu in ya ji mi zai ji? Eh, kuna jin daɗi zai ji? Eh, haba. Amma kuma bari in faɗa muku wani abu da guda da ba ku sani ba. Muddin kun ka ce ci gaba za ku yi da wanga faɗa, to gaba ɗaya da ilahirin mutanen Gada za ku yi, don gaba ɗaya Gada masoya ne na. In kun ka ce faɗa za ku yi da su, za ku yi faɗa, don sabili da bai buƙatar faɗa, don ko ni masoyi ne nake. Duk inda ka gani tunani na mu roƙon mai Allah ku dai san kun yi harkar jarirai ko. Haba dan Jumma, haba Kalle, haba.
Ai tun da na baka hannu ni ce kai hankuri. Don ni na riga na sallama akan sallama komai ina iya yi, shi yasa kaga na yi
A'a, wani abu banda tashi hankali. Ya kamata a ce in isa masallaci. Ko nan za ku sallah ko?
Dan Juma ma da hular shi fito.
Wallahi da arwallata ma nake.
Allah ya taimaka. Haba, me rana haka?
Ummi, ummi kenan. Tun ɗazu kika kira ni saboda abubuwa sun ɗan yawa, shi yasa ban samu damar zauwa ba. Amma yanzu ga shi na zo, ina fatan dai an mun.
A'a, ba matsala. Ya kake? Kwana biyu. Dama na ce bari in kira ka ne ka zo mu zanta. Kwana biyu ban ganka ba, shi yasa ka san ina matuƙar son ka.
Kai, zuwa ya nan?
Kasa da bura uba. Kuruka.
Uba. Kai. Ku ba mu wayoyin ku kasa.
A jo yayi mana.
Kasa.
Kasa.
Kwaso man wayoyin su.
Ku aje wayoyin ku. Kawo.
Ku
Kawo su. Kai.
Ba damuwa.
Oga, hoton mai gida a saman kai.
Akwai matsala. Honorable Garba M Duka.
Shi ne oga.
Ba su wayoyin. Saboda ka san daga gidansu muka fito. Kuma ya gaya mana mu daina wannan harkar, za a samo mana ayyukan yi.
Haka ne.
Ya gwada mana duk saurayin da a garin Gada yana bakin ciki da dana sani ya ga yana irin waɗannan ayyukan. Baba, idan ka duba kuma maganarsa gaskiya ce, yana buƙatar ci gaban mu. Dibi fuskarka, ji sara a goshi. Kaga wannan kyamusasshen yadda Salinsu ya maishe shi. Ya kamata kawai mu daina wallahi, mu san inda kanmu yake ci. Shi mai kishin mu ne, kuma kowa ya bi garin Gada shi ne. A no karkara. A ka gode ma Allah da Honorable M Duka da ba mu yi masa alƙawari ba, ma ya ga masa. Wasu soyayya ya fara.
Kin gani ko komai na rayuwa yana da sanadi. Mu fa gaskiya samun Honorable Garba M Duka ba ƙaramin nasara ba ce.
Labaran shi ba a garin nan. Layi na tabbatar da cewa wayoyin nan namu shi kenan. Wayannan mutane.
Tun da bari in yi sallama daga nan, saboda gaskiya ni unguwar ta fara bani tsoro. Wanda in wuce daga nan. Sai mun yi waya ko?
Na gode. Sai an jima.